Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wannan gida mai albarka, barkamu da wannan lokaci. To da fatan an wani lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, jama'a, ya harkoki. To Allah ya samu dace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah wannan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar wannan gida. Yau dai ga mu ɗauke da sirri na mallaka, mallakan ma baƙar mallaka. Eh, lalle wannan sirrin baƙar mallaka ne. Yau Allah ya ƙaddara mu mun zo muku da sirrin baƙar mallaka, sirri mai ƙarfi mujarrabi kuma. Wannan sirrin wallahi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sirrin nan mai rai ne, sirri ne na gaske, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne yana yi yana tashi. To amma sai an gwada ake sani na ƙwarai. Kada a kwafa a ajiye, a jarraba a gwada, lalle a jarraba a gwada. Insha Allahu rabbi ta'ala za a ga biyan buƙata. Alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga girman Alƙur'ani. A jarraba wannan sirrin, wannan sirrin mujarrabi ne. Mutum zai iya mallakar namiji, namiji zai iya mallakar namiji, mace za ta iya mallakar mace, mace za ta iya mallakar namiji, namiji zai iya mallakar mace. Sirri ne na mallaka akan kowa da kowa, babba da yaro, mace da namiji, uban gida da yaron gidansa, ko mata da miji, ko saurayi da budurwa, ko bazawari da bazawara. Kuma akan kowace irin harka ce, in dai ɓangaren mallaka, ka mallaki mutum ka juya shi yadda kake so, to wallahi wannan sirrin gwani ne akan wannan buƙatar. Insha Allahu rabbi ta'ala a jarraba. Amma hallau dai ina gaya wa waɗanda suka san suna da matsalar mustajaba, wanda ya san yana da matsalar mustajaba da ya shafi matsalar iska ko asiri ko kuma mayu, dalilin sai sa taurari suka samu matsala ya sa ba a karɓar addu'a. To fa ko ya jarraba wannan sirrin sai dai ya samu ladan karatu, ya samu ladan addu'a. Amma samun biyan buƙata fa mawuyacin abu, duk da dai Allah ne mai biyan buƙata, ba ni ba, kuma ba shi ba, kuma ba aiki ba. Allah ne mai biyan buƙata. To amma fa kowanne abu yana da nasaba, yana da doka, yana da kuma ƙa'ida. Insha Allahu gaskiya in dai mutum ya san yana da matsalar mustajaba, to ba dai ce kar ka jarraba ba, amma dai gaskiya mawuyacin abu ne. Eh, gaskiyan al'amari kenan. Ka nemi dai ka warware matsalolinka na rashin mustajaba tukunna, ka fuskanci sirka gadan-gadan. Kuma kai kanka ma da sirka suke tashi, ba ka kwafa ka ajiye ba, ka jarraba tukunna, nan za ka iya sanin sirri mai kyau da wanda ba mai kyau ba ne. Insha Allahu rabbi ta'ala a jarraba. Zan yi bayanin sirrin kamar haka insha Allahu yanzu haka. To da farko za a samu allon ƙarfe. Idan ka samu allon ƙarfe sai ka zo ka zana wannan hoton mutum mutumi wanda aka gashi siffar mutumin kuma Muhammadu ne aka rubuta. Suna Muhammadu aka rubuta, aka yi shi kamar mutum mutumi wanda Yasin wal Qur'anil Hakim ta zagaye shi, da su Mujibu, Matinu, Mubinu a tare da shi. To shi ne ake rubutawa a jikin allon ƙarfe, sannan a zana sunan wanda za a mallaka a cikin wannan munjayen da aka bubbuɗe shi, da kuma a taƙaice dai munjayen da aka bubbuɗe duka za a rubuta sunansu a ciki. To bayan an yi wanka irin na janaba, ko da ba janaba a yi wanka na tsarki, to sai a zo a saka kaya masu tsarki. In an saka kaya masu tsarki sai a shafa kayan turare musɗaki. Akwai turare musɗaki na ruwa za a shafa kayan. Za ka shafa jikin da carbinka da turare musɗaki. To sai ka zo sai ka fara ka kara wannan allon akan wuta ko akan gaushin wuta. Wutan da dai da za ka ɗora allon ya riƙa ɗaukan zafi har ka gama aikin allon, wutan bai ta mutu ba, ba ta daina ba wa allon wuta ba, zafi ba, ita ake samu. To daga nan in ka yi nafilan ka raka'a biyu, Fatiha, ƙul huwallahu, Fatiha, ƙul huwallahu, ka zauna ka yi sallama, ka yi miftahul amal, istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai ka fara aikin kamar haka. Suratul Yasin ne ake karantawa amma mai ribas. Za ka yi wato Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilul azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. A haka dai har ka zo mubinun na farko sai ka tsaya, sai ka yi wurin ayar Yasin ta farko ɗin, Yasin wal Qur'anil Hakim sau 111.
To sai ka ambaci buƙatar ka, ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka, ka faɗi abun da irin kalan mallakan da kake so ka yi masa. Sai ka koma farkon surar ka ɗauko kana karantawa, sai ka wuce zuwa mubin na biyu, sai ka tsaya ka karanta surar sau 100, ayar Yasin Qur'an Hakim sau 222. A haka, a haka, a haka. Mubinun na uku sau 333, na huɗu sau 444, na biyar sau 555, na shida sau 666, na bakwai sau 777. Amma dai mai ribas, kar a manta mai ribas za a ja. Kuma duk inda ka zo za ka ambaci buƙatar ka. In ka gama dama ka samu shekararrun zakarunka guda uku, lallai a samu shekararrun zakaru guda uku, lallai lallai ne a samu zakaru guda uku. Kada mutum ma ya tambaya, to a samu shekarun zakaru guda uku. To in ka yi aikin yau ka yanka ɗaya, gobe in ka yi ka yanka na biyu, jibi in ka yi ka yanka na uku na ƙarshe. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah ya so yadda za ka ga biyan buƙata, za ka ga yadda za ka mallaki wannan bawan Allah da ka yi wannan aikin a kansa. Wallahi Allah, za ka ga girman Alƙur'ani, za ka ga izzar Allah, za ka ga biyan buƙatarka insha Allah rabbi ta'ala. A jarraba, a jarraba, a jarraba insha Allah rabbi ta'ala. A jarraba za ka biyan buƙata. Wannan sirrin mujarrabi ne, kar ka ma kufa ka ajiye, sai ka gwada sannan ka kufa ka ajiye. Eh, lallai kuwa duk mutumin da yake buƙatar mallaka na yankan shakku na yanzu yanzu, to lallai ga sirrin mallaka, ya adana, ya tattara, ya adana, ya ajiye. To kuma ina faɗa, ƙara tabbatar muku da bai matsalar mustajaba fa ya nemi mustajaba. Ya daina ɓata kansa lokaci, ya samu abin yi, ya nemi abin yi akan ɓangaren don yana so ya samu mustajaba. Ba a zama wani ana zaune, ba a samun ci gaba ko kuma wasu abubuwa ana zaune kawai ba tare da neman su ba, ba tare da buɗe wuta akan neman su ba, ba tare da zage musu ba. Dole sai ka zama wani abu. Dole sai ka hana kanka bacci, ka hana kanka wasa, ka hana kanka kashe jiki da kasala, duka sai ka cire su, ka tashi haiƙan daga sai ka nemi abu. Billahi ilallahi. Sannan fa za ka tadda shi ka same shi. Musamman harka ta addu'a, harkar almajiranci wani abu ne mai wahala da samun wasu abubuwa ba sauƙi gare su kamar yadda ake tunani ba ne ba. Sai ka tashi da gaske ka wahala mu a kansu tukunna, ka jajirce sannan kake iya samun mafita akan buƙatarka. Don haka Allah ya taimaka, Allah ya biya buƙata. Sannan ga duk mutumin da yake da buƙatar wata tambaya ko wani ƙarin bayani akan abun da bai gane ba akan sirrika na ko wani sirrin ko wani abu tambaya da shafi sirri ko wani aiki yake so ya bayar da makamantansu, to yakan iya tuntuɓa ta a lambar wayata ko ya kira ni ko ya biyo ta private da min magana. Ita ce 07080985580. Daga ƙaramin almajirinku Abubakar Muhammad wanda aka fi sani da Jikar Mai Inyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.